Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Shin za mu iya sanin sunanka?
Sunana Idris Usman.
Malam Idris Usman, gashi mun shigo watan azumin Ramadan. Shin ya kuke gudanar da ayyukan ku na ɗinke-ɗinke, duba da cewa a irin wannan lokacin matasa na ƙoƙari wajen kawo muku ɗinkunan su na sallah?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, kamar yadda aka saba da azumi daman za ga tela yanayin ɗinkin shi da lokacin da ba azumi ba za ga akwai bambanci, ganin cewa azumi kowa na kawo ɗinkunan sallah. Za ka samu mutum ya kawo maka ɗinki, inda ana kawo maka ɗinki kaso 30 za ga ya ƙaru har ya kai kashi 80 haka. To gaskiya kuma wannan lokaci ne wanda lokaci kuma na ibada, kai tela kai kanka baka da lokacin da zaka tsaya ka yi wannan ɗinkunan gabaki ɗaya. Shi yasa ga ana samun irin wannan matsalolin haka.
To amma shin idan kuka anshi ɗinki a irin wannan watan azumin Ramadan ɗin, kuna samun daman ɗinka ma kowa, ko ana samun matsala wani ya zo bai samu ɗinkin shi ba bayan ya ce da sallah zai iya ansan shi?
Eh to, gaskiya ɗinka ma kowa wannan ba zai yiwu ba, tunda ɗan adam ajizi ne. Ka ce za ka sallama kowa wannan abun, gaskiya a nawa tunanin ba telan da zai ce maka an yi shekaran da ta zo ya ɗinka ya sallama kowa ya ɗinka ma kowa kayan shi. Abin da ya sa na ce maka haka, abu ne wanda kana ɗinkin ka maybe ko a lokacin da ba na sallah ba, ba kowa kake iya sallama ba, sai dai ka iya bakin ƙoƙarinka ka ɗinka ma wanda ya samu. To kaga dan ganin cewa wai za ka ɗinka ma kowa, gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai kawai wanda ya samu.
To amma idan mutum ya kawo ɗinki, shin kuna mai wani ƙarin haske ne game da cewa eh ba zai iya samun ɗinki ba, duba da yanayin yadda za ga idan sallah ta matso ana samun hatsaniya da teloli, ka ga mutane wanda sun kawo ɗinki suna zagin tela, ai gashi sun gaya mai yau za su ansa ko kuma ana jibi sallah za su ansa, sai ga an zo an samu matsalar telan bai ɗinka masu ba. Shin wane irin ƙalubale kuke fuskanta game da irin waɗannan mutanen?
Eh to, gaskiya su ma mutanen namu suna da wannan nasu matsalan. Mutum zai kawo maka ɗinki ana sauran kwana 4 sallah ko ana sauran kwana 10 sallah, kuma wai a tunanin shi zai samu. Wani za ma ku iya magana da shi akan cewa ba zai samu ba. Zai tilasta ma akan sai ka ansa. To ka ansa ɗinkin nan, a sa'ilin da ka ansa ɗinkin nan ya zo kuma shi ranar da ya zo ya ce ka bashi wannan kayan baka ɗinka ba, sai ya ga laifinka. Bayan tun farko ka gaya mishi cewa ba zai samu ba. Kaga shi yasa na ce maka su ma mutanen namu suna da matsala, nasu matsala. Tunda duk wanda ya kawo ma abu a ƙurarren lokaci, gaskiya bai da garantin daman shi kanshi zai samu. To amma son zuciya ba zai bari ba. Shine dai gaskiya.
To amma baka ganin cewa har da abin da ake cewa wasu ku suna yi na cewa wani zai ni zan kawo ɗinki tun kafin azumin Ramadan, amma wani zai kawo ɗinkin shi gab da sallah, sai za a biya 10,000 ya ce shi zai biya 20,000, kuma ku ƙyale mai 10,000 nan ku ɗinka mai 20,000 ɗin. Shin baka ganin wannan shi ma yana haddasa wani fitina ko wani matsala?
Eh to, gaskiya yana haddasa, amma shi ka san aka ce maka lamari na kuɗi ba wanda zaka zo ka mai tayin kuɗi ya zo ya tsallake wannan tayin. Gaskiya ba ƙaramin, kuma ba zan ce maka duka ba ne, wasu daga ciki ne ɓata gari daga cikin mu suke da wannan halin. Mutum yana da wani ɗinkunan wanda ya kamata a ce ya ɗinka, sai a zo a kawo mishi wai ɗinki da sunan express, a bashi kuɗi sama da abin da ake badawa, ya aje wannan na mutanen ya ɗinka wannan. Gaskiya wannan son zuciya ne, kuma ba duka teloli suke wannan halin ba.
To daga ƙarshe wane kira za ka yi ma teloli da kuma al'umma game da yadda za su samu sasanci da su da teloli a wannan watan azumin Ramadan, duba da yanayin yadda ake yawan samun ɗinkunan sallah?
Eh to, gaskiya kiran da zan ma mutane shine in mutum yana da ɗinki ya kawo da wuri, ba wai sai azumi ta zo ƙarshe ba zai je ya siyo yadin ba ya kawo ɗinki ba. Kaga irin wannan shi ke sa teloli suna mutane abin da bai dace ba, ana haɗa wa mutane gwarama. Sannan kuma su ma kiran da zan ma teloli, su ma su tsaya akan gaskiyansu, ba wai kana ɗinki ba wai wani ya kawo ma ɗinki ya ce zai ƙara ma akan yanda yake badawa ba, ka aje nawa suka musu ba. Shine gaskiya kiran da zan ma teloli su ma.
To duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Malam Idris. Ni Usman Ɗahiru nike cewa mu haɗu da ku a karo na gaba.